Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Maryam Bugaje ce ga labaran Afirka a taƙaice.
An kashe mutane akalla 276 a ƙazamin rikicin da ya ɓarke a Juba, babban birnin Sudan ta Kudu, tsakanin dakarun shugaba Salva Kiir da mataimakinsa Riek Machar. An tarbi Firayim Ministan Indiya Narendra Modi da gagarumin biki a Nairobi, inda ya kai wa ƙasar ziyarar kwana 2. Firayim Ministan Misra Sameh Shoukry yana ziyarar birnin Kudus domin tattauna shirin zaman lafiya a Gabas da Tsakiya. Archbishop Desmond Tutu ya yi bikin cika shekaru 40 na limancin ɗariƙar Episcopal, inda aka yi biki a cocin St. Mary's da ke Johannesburg. Da yawan 'yan ƙasar Zimbabwe sun yi zamansu a gida domin nuna rashin amincewarsu da wahalhalun da ke kansu a dalilin matsalolin tattalin arziki.
Labaran Afirka kenan, sai mun sake dawowa.